In kaga mutane suna bakin cikin rabuwa da kai, to amfaninka an ka sani. Amma in kaga mutane na farin cikin rabuwa da kai, kana cutar da mutane. In kuma kaga tun da nan kayi balaguro kwana 2, kwana 3, al'ummar da kake tare da ita bata ji cewa babu ka ba, to wallahi ka gyara zamanka. Domin wanda adda amfani da ya dan daga lokaci kaɗan sai an gane bayan. Amma in ka tafi sai ana hira a tuna da kai, to wallahi baka da amfani. In tabe, wallahi ka gyara zamanka.
A wurin masu hankali.
Ami, ai har waɗanda ba su da hankali suna ganewa. Tun da Alaramma mutumin da kaka kama tuwo in babu kanan, ko shi a shugaban mahaukatan duniya ba san babu kanan ba. Eh? Mahaukaci, gawurtaccen mahaukaci wanda bai da hankali. A ce kai gaba shi abinci kullum. Alfiyatu ibn Malik, al-ibtida, ya ce mubtada'un Zaidun wa adhirun khabar, in qulta Zaidun adhirun man i'tadhar, wa awwalun mubtada'un wa thani fa'ilun, fa'ilun ighna. Idan an hada asalin shi aghna ne, sai ce abin nan ya kawo hamzatu qat'in, hamzatu waslin a wajen hamzatu qat'in lidarura, daruratun nazm kenan. Gakka ce shi'ir, su ce a'a ba shi'ir ba ne, nazm ne. Fa'ilun ighna fi asari zani ko asarin zani. Wa qis ko wa kastifhamin nafi wa qad yajuzu nahwu fa'izun ulur rashad. Mun ji ko? Yace zakara al-musannifu, nan musannif wanda ya faɗi wannan magana shine Ibnu Aqil mai sharha. Al-musannifu Ibnu Malik kenan wanda ya wallafa littafi ya ambata annal mubtada ala qismaini, mubtada ya kasu gida biyu. Mubtada'un lahu khabar, akwai mubtada wanda yana da khabar, wa mubtada'un lahu fa'ilun, akwai mubtadan da bai da khabar yana da fa'ili, sadda masaddal khabar, wanda ya toshe, an gane ko, abin nan wurin khabar. Fa mithalul awwal, misalin na farko, Zaidun adhirun man i'tadhar. An gane ko kenan Zaidun shine mubtada, adhirun shine mi khabar kin shi. Wal muradu bihi man i'tadhar kuma sai zaman tonan maf'uli ne na ismul fa'il. Zaidun yayi uzuri ga wanda ya kai uzuri, wanda ya kawo uzurinsa. Wal muradu bihi ma lam yakun lil mubtada fihi wasfan mushtamilan ala ma yuzkaru fil qism ath-thani. Kenan an ce mubtada wanda adda khabar shine wanda bai ɗauke da wata sifa daga cikin sifofin da za a zo a yi bayanin su. Fa Zaidun, Zaidun mubtada, mubtada'un, wa adhirun, adhirun khabaruhu, khabaruhu, wa man i'tadhar maf'ulun li adhirin. To wa misalu thani, misali na biyu, mubtadan da bai da khabar yana da fa'ili. Asari dhani, fal hamzatu lil istifhami, wa sarin mubtada, wa dhani fa'ilun sadda masadda al khabar, wa yuqasu ala hadha ma kana mithluhu. Kenan yanzu duk wanda ya kasance akan wannan hali, mubtada wanda ya kasance akan bayanin da za a yi, sai a yi kiyasin sa akan shi. Menene asarin zani? Sari ismul fa'il ne sara yasri, zani kuma hazani ne an ka cire ha. Wa huwa, to ga ka'ida, kullu wasfin, ko wace sifa, i'tamada al istifhamin, wadda ta dogara, ma'ana kenan istifhami tambaya ta gabace ta, au nafiyin ko korewa, nahwu aqa'imun az-zaidani, koko ma qa'imun az-zaidani, ma nafiya ce, ba su tsayu ba, koko ba sa tsaye. Fa in lam ya'tamid al-wasf, an gane ko, lam yakun mubtada. Fa in lam ya'tamid al-wasf, kenan in bai dogara ba akan sifa, akan waɗannan, lam yakun mubtada, ba zai zama tuwa mubtada ba, in babu kasancewar shi matsayin mi sifa. Tunda an ce sifa ba suna ba, in tabe sifa daban suna daban. To kenan sai ya zamanto sifa ce istifhami ya gabace ta ko nafi, sai ya zamanto kenan bai da khabar, sai ya zamanto abin da zai biyo bayan mubtada ana kiran shi fa'ilul mubtada sadda masaddal khabar.
Yace wa hadha madhhabul basriyuna, wanga ita ce mazhaba ta malaman Basra, illa al-Akhfash, sai Akhfash, an gane ko, shi bai tai akan wannan ra'ayin ba. Wa rafa'a fa'ilan zahiran, kawai ya ce ya rafa'a shi da fi'ili zahiri, kama muthila, kama yadda an ka misalta, au damiran munfasilan. Kenan shi rafa'a fa'ilan zahiran, ya rafa'a shi da fa'ili wanda yake zahiri a bayyane, ko kuma ya kawo ya kaddara damiri munfasili, nahwu aqa'imun antuma, wa tammal kalamu bihi, kuma ya zamanto magana ta cika. Fa in lam yatimma al kalam bihi al kalamu, in magana bata cika ba, lam yakun mubtada, ba a kiran shi mubtada. Kamar ka ce aqa'imun abawahu zaidun, fa zaidun mubtada mu'akhkhar, ko wa qa'imun khabarun muqaddam, wa abawahu fa'ilun bi qa'imin. Kenan su ne fa'ili tunda akwai istifhami. Wala yajuzu an yakuna qa'imun mubtada, shi qa'imun bai zamantowa mubtada, li'annahu la yastaghni bi fa'ilihi hina idhin, domin bai iya wadatuwa da fa'ilin shi, tunda shi zaidu shine suna, qa'imun kuma mi sifa ne. To kuma tunda bai iya istighna'i daga zaidu ya tsayu da kanshi, to kenan dole zaidun shi zai ɗaukan mi, shi zai ɗaukan mubtada, shi kuma qa'imun ya zama to khabar, tare da cewa qa'imun shi fara zuwa, tunda ba a ce ba a zaidun qa'imun abawahu, sai an ka ce a qa'imun abawahu zaidun, tare da cewa shi qa'imun shine ya zo farko amma shine khabar. Ban sani ko mun fahimta ba. To wa kadhalika, haka ne, la yajuzu an yakuna alwasfu mubtada, wasfu sifa ba ta zama tuwa mubtada idza rafa'a damiran mustatira, in akwai damiri mustatiri a ciki. Fala yuqalu ma zaidun qa'imun wala qa'idun, kaga ba a cewa ma zaidun qa'imun wala qa'idun, kuma shi ya zamanto shi abin da matsayin mubtada, alwasfu ya zamanto mubtada, shi ne abin da ake nufi, ba wai ba a faɗin haka a larabci ba, a'a, in an zo wajen i'rabi to bai iya zamantowa shine wato mubtada. Yace inna qa'idan mubtada, ko inna qa'idan mubtada, shi kalima ta qa'id ita ce mubtada, wa dhamirul mustatir fihi fa'ilun, ko damiri wanda a ciki fa'ili na, aghna anil khabari, ya wadatar daga khabar, li'annahu laysa bimunfasilin, ko domin ba rabe yake ba. Abinda ake son a ce da an ka ce ma zaidun qa'imun, ka gane ko, kenan wala zaidun qa'idun shine asalin maganat, sai an ka ce wala qa'idun dan ka gane abin da yasa an ka ce maka bai iya zamantowa abin nan. Inna qa'idan mubtada wa dhamirul mustatir fihi fa'il aghna anil khabari, kenan akwai dhamiri qa'idun huwa, shine dhamiri mustatiri, li'annahu laysa bimunfasil, ala anna fil mas'alati khilafan. Yace kuma cikin mas'ala akwai saɓani, kina akwai wanda sun ka tafi cewa ana cewa haka nan ana iya ɗaukar shi matsayin mubtada, kenan ya zamanto khabar kin shi abin nan ne, ko a ɗauke shi matsayin fa'ilun ne sadda masaddal khabar. Wala farqa baina an yakuna al-istifhamu bil harfi, ba bambanci ya zamanto tambayar da harafi an ka yi ta, kama muthila, kamar yadda an ka ba da misali, au bil ismi, ko da suna, ka qaulika kaifa jalisun al amrani. An gane ko? Kaga kaifa tambaya ce, kenan sai zamanto al amrani, an gane ko, tunda i'tamada ala al istifhami, sai zamanto mi fa'ilun mubtada sadda masadda al khabar. Wa kadhalika la farqa an yakuna an-nafyu bil harfi kama muthila, kuma ko shi ma nafi in ya zamanto na harafina kamar yadda an ka ba da misali, aw bil fi'li, ko da fi'ili, ka qaulika laysa qa'imun az-zaidani. An gane ko? Yawwa, laysa qa'imun az-zaidani, ba a ce az-zaidaini ba, saboda ka gane wagga laysa ta nafi ce, ba waccan laysa bace wadda take yin amalu ka hana kaka ce kuskure an kai. An gane ko? Yawwa. Wa taqulu, kana cewa ko ghairu qa'imin az-zaidani, Ghairu kaga nan a'a laysa qa'imun az-zaidani fa laysa fi'lun madin naqis ko gashi nan ya kawo shi ma fi'li madi ne amma naqis. Wa qa'imun ismuhu wa zaidani ya ce mi fa'ilun sadda masadda khabari laysa. Kaga baka cewa ismu laysa, khabaru laysa. Wa taqulu ghayru qa'imin az-zaidani fa ghayru mubtada wa qa'imun ko makhfudun bil idafa, an yi masa idafa. Wa zaidani fa'ilun bi qa'imin sadda masadda khabari ghayr لأن المعنى ما قائم الزيداني فأومل غير قائم مؤاملة ما قائم. ومنه قوله غير لاه عداك فاطرح اللهو ولا تغترر بعارض سلم كو سلم ni na gana ya sami sallami. Ma'anahu ghairu alahin idaka, idaka maƙiyanka, ghairu lahin ba su shagaltu ba daga Allahuna. In ji sha'ir ya ce ma wani maƙiyanka ba su shagaltu da kai ba. Ya ce fattarihin lahwa, ka jefar da wasa, ka shiga cikin taitayinka. Wala taghtarir bi aridi silmin, gakkar wudu da ɗan zaman lahin da an ka kulla. Bi aridi salmin, da salman da silmin duk dai zaman lafiya. Gadda maƙiyanka dan sun nuna ma an zama lafiya, ta kai taimaka mai. Shi yasa bayan ƙare yaƙin duniya na biyu, an gane ko, Rasha ta ƙare yaƙi, Amerika ta shigo da ƙarshe, sun ka shigo ta Amerika ta shigo ta yammacin Jamus, Rasha ta fito ta gabas. Amma Rasha ita ce ta yi yaƙin, ita karya Hitler. Da Amerika sun kaga an ci ƙarfin Hitler kawai sun ka haɗu sun ka ce su ma suna ciki. An gane ko? To bayan ƙare yaƙin, Rasha da ta koma sai ta mai da hankalinta zuwa ga mi makamai. Tun a 1945, 1945, in ka duba Rasha galibin abin da suke yi shine makamai. Aramma sauran ƙasashe suna nan suna ta ƙera motocin hawa, suna ta ƙera salula. An gane ko? Yanzu in nace ma aramma ka kamin salula ƙirar Rasha, na baka aiki. Mota ƙirar Rasha. Saboda mi? Saboda sun san da makami yana da muhimmanci. Duk dukiyar da ka tara in baka da makami, mai makami na iya kwashe kwashe ta. Shi yasa sai suka mai da hankalin su. Shi yasa yaƙin nan yanzu gashi nan duniya ce suke yaki da su. NATO da America da ƙungiyar Turai duk suna ciki. Japan kuma tana tare da Ukraine. Bayan Japan akwai abuga Canada, ita ma tana tare da su. In an ce Turai, ƙasashen Turai gaba ɗaya duk suna taimaka ma Ukraine, kuma Rasha ita tana ɗaya ɓangare ɗaya ita kaɗai. To inda ba su yi makamai ba da zuwa ƙari da su ba. Kawo sai a yi hattara. To in mun ka dibi ash-shahid ya ce ghairu lahin idaka haythu sadda al-fa'ilu wa huwa idaka masadda al-khabar. In ka diba cikin shahid kiran kaga fa'ilun sadda masadda al-khabar. Da kuma inda ya ce ghairu ma'sufin ala zamanin yanqadi bil hammi wal hazani. Ghairu ma'sufin baya bakin ciki ala zamanin akan zamani ko game da zamanin da yanqadi ya wuce bil hammi da bakin ciki wal hazani da damuwa. Dama in lokaci kana cikin damuwa ai ka so a ce lokacin ya wuce, ko ba ka nan ba ne? Ha? Sha'ir da wannan tsohuwa ta dame su cikin ƙauye, ta zan fitina, ta zan fitina gare su aramma, ta hana ma kowa shakat ko sakat. An gane ko? Rannan sai ta hau jaki, ko da ta hau jaki, jaki sai tere ta. An kai neman ta ba a samu ba. Tana yawa jaki ya je ta nuri. An kai bida sama da ƙasa an ka rasa ta, sai an ka zo an ka kawo labari an ka ce tsohuwan nan an neme ta kwata-kwata an rasa inda ta yi. Sha'ir ya ce to mu muna da magana. Ya ce dama Ummu Amrin ake kiranta. Ya ce idza zahaba al-himaru bi Ummi Amrin, ya ce to fala raja'at wala raja'a al-himaru. Eh, in dai jaki ta da Ummu Amrin, ya ce to fala raja'at, addu'a ce ka Allah ya daure ita wala kai har da jakin ka Allah ya buru shi. Shi yasa kullun kai fatan in an rabu da kai ana bakin cikin an rabu da kai ba ana farin ciki ba. In ka ga mutane suna bakin cikin rabuwa da kai, to amfanin ka an ka sani. Amma in ka mutane da farin cikin rabuwa da kai, kana cutar da mutane. In kuma ka ga tun da nan kayi balaguro kwana 2, kwana 3, al'ummar da kake tare da ita bata ji cewa babu ka ba, to wallahi ka gyara zaman ka. Domin wanda adda amfani da ya dan daga lokaci kaɗan sai an gane bayan. Amma in ka tafi sai ana hira a tuna da kai, to wallahi baka da amfani. In tabe Wallahi ka gyara zamanka.
A wurin masu hankali.
Ami, ai har waɗanda ba su da hankali suna ganewa. Tunda Alaramma mutumin da kaka kama tuwo in babu kanan, ko shi a shugaban mahaukatan duniya ba san babu kanan ba. Eh? Mahaukaci, gawurtaccen mahaukaci wanda bai da hankali. A ce kai gaba shi abinci kullum sai ka yi balaguro. Kana nufin yanzu bai gane arama? Haba arama. Ana ganewa. To Allah ya kyauta. To almuhimmu dai ash-shahidu da ya ce ghairu ma'sufin. In ka diba cikin shahid ya ce wa huwa mithlu al-awwal. An gane ko? Yawwa. Ghairu ma'sufin ala zamanin, kamar yadda wancan ghairu lahin ne kenan. An gane ko? Kenan ghairu sai ya zamanto shine mi? Mubtada. Ala zamanin yanqadi bil hammi wal hazani. Na'am. Yace ghairu marfu'un bil ibtida'i. An gane ko? Yawwa. Sai ya ce ala zamanin jarun wa majrurun fi mahalli raf'in na'ibu fa'ilil ma'sufi sadda masadda al-khabar. Kina ala zamanin shine abin nan sadda masadda al-khabar tunda nafiyu ya gabace shi. Fa ghairu mubtada wa ma'suf ya ce mahfudun bil idafa, ko ba karan ba ne? Wa ala zamanin jarun wa majrurun fi mawdi'i raf'in bi ma'sufin li niyabatihi manabal fa'ili, ko shine annaibul fa'ili, tunda ma'sufin ismul maf'ul na shi ko ismul maf'ul abin da ke zuwa bayan shi sai ai i'rabin shi mi matsayin naibul fa'il, kamar yadda fi'ili wanda an kai bina'i lil maf'uli, in an ka ce kusira zujaju, kaga az-zujaju naibul fa'il, ko ba karan ba ne? To hakan ga abin nan, abin da ya zo bayan ismul maf'ul, shi kuma in abin da zo bayan ismul fa'il sai zama to mi maf'ulun bihi. An gane ko? Wato qari'un alqur'ana, kaga qari'un ismul fa'il ne, kamar ka ce qara alqur'ana ne. Yace wa qad sa'ala Abul Fath Ibnu Jinni, wani malami ya ce ma Ibnu Jinni ba dan aljannu ba ne, eh suna ne Ibnu Jinni, ya tambayi waladahu ɗansa an i'rabi hadha albayt, ya ce dan shi mai i'rabin wannan baiti, fartabaka fi i'rabihi, sai rikici, shine irtabaka, ana cewa urtujja alaihi, ya rikice ya kasa yin magana, ko irtabaka ya rikici. An gane ko? To shi Ibnu Jinni ya sa ma dan shi wannan saboda ya gane in yaro ya gane karatu. Ka san yaro yana ta ganin abubuwa sun tahi, sai a zo kuma abin ba a gane ba. To yake cewa wa mazhabul basriyina, mazhabul basriyina illa al-Akhfash, sai Akhfash, anna hadha al-wasf la yakunu mubtada, ko sifa ba zai zamantowa mubtada ba illa idza atamada ala nafyin aw istifhamin, sai in ya dogara akan nafi, korewa ko tambaya. Wa dhahaba al-Akhfash, shi Akhfash wal kufiyuna da malaman Kufa sun tafi ila adam ishtirat dhalika, sun kace kai su shar'anta wannan ba. Fa ajazu, sai sun ka halatta qa'imun az-Zaidani. An gane ko? Kaga babu nafi babu istifhami, sun kace fa qa'imun mubtada wa az-Zaidani fa'ilun sadda masaddal khabar. Wa ila hadha ashara al-musannif bi qawlihi, da wannan ne kenan mai littafi Ibnu Malik kenan yayi ishara, an gane ko, da ya ce wa qad yajuzu kenan nahwu faizun ulur rashad, ay wa qad yajuzu istimalu hadha al-wasf mubtada, ana iya amfani da wannan sifa ta zamanto mubtada min ghairi an yasbiqahu nafyun aw istifham, ba tare da cewa nafi ko istifham ya gabace shi ba. Kenan su basriyuna suna sun ka sharɗanta wannan. Wa za'ama al-musannifu, musannifu inji Ibnu Aqil ya ce Ibnu Malik ya riya cewa anna Sibawaihi, shi Sibawaihi babban malamin nahwu, yujizu zalika, ya halartar da wannan ala da'fin, amma akan rauni, yana nuna cewa uslubi ne mai rauni kace haka. Wa mimma warada minhu, yana daga cikin abin da zo wannan qauluhu fa khairun nahnu inda an-nasi minkum idha ad-da'il musawwibu qala ya la arma, da ya ce fa khairun nahnu haythu waqaf al-wasf wa huwa khairun mubtada rafi'an al-fa'il aghna anil khabari, kenan sai zaman to khairun, an gane ko, shine matsayin mubtada, an gane ko, yawwa, shi na daga cikin ma af'ulul tafdil, an gane ko, yawwa, asalin shi akhyaru ne. Nahnu shine damirun munfasilun fa'ilun, ko damirun munfasilun fa'ilun bi khairin sadda masadda al-khabari, kenan shi nahnu shine matsayin fa'il na khair akan ra'ayin da shi Subahi ya ce yana da mi, yana da rauni.
Tunda babu istifhami, babu mi kuma babu nafi. Yace fa khairun mubtada, inji Ibnu Aqil, wa nahnu fa'ilun sadda masadda al-khabar wa lam yasbiq khairun nafyun wal istifhami. Wa ju'ila min hadha qawluhu, kuma irin wannan an ce khabirun bani lihbin ya rubuta ko ni ko bani lahbin nan san shi to bani lihbin. Fala taku mulghiyan maqalata lihbiyin idha at-tayru marrati. Khabirun suna da sani banu lahabin, wasu mutane ake banu lihbin, larabawa ne. Fala taku mulghiyan, kaka kasance mai watsarwa, maqalata lihbiyin, mutumin kabilar lihbi, lihb, idha at-tayru marrati, idan duwatsu, idan tsuntsaye sun ka shuɗe. Can da lokacin jahiliya suna sa tsammani akwai waɗanda sun san in tsuntsu kaza ya wuce ma'ana kaza gare shi, in tsuntsu kaza ya wuce ma'ana gare shi. Kenan su suna ganin in dai su ne sun ka gaya maka in tsuntsu kaza ya wuce kazan nan akwai alkhairi, ko in tsuntsu kaza ya wuce sun ka ce babu alkhairi, to ka yadda da maganar su. A tatayyur, mu kuma mu yarda da wannan ba. Mu da sun haɗi sai mu ce hayaniya ce, domin musulunci ya hana wannan, ko ba ka nan ba ne? Shi ya samu shirki kullun tsoro gare da ya hito bakin ƙofar gida ne ya ga kadangare, sai ya koma kira mallamin shi ko boka ne, ya ce na ga wani babban kadangare, sai ya ce kai hatsari na ga ikwa na ga ka hito yau, aga ya kare da kai. Fa khairun mubtada ko fa khabirun mubtada wa banu lihbin fa'ilun sadda masaddal khabar.